Adams, ko kuma in ce ASP Adam. Ga shi an baka ASP Adam, an yi confirming naka, ina maka murna. ASP Adam, tun da an yi confirming ɗinka ASP Adam, kuma ban gaya wa Maryam ma ka zama jami'in tsaro ba. Na san ta dawo za ta yi mamaki kasancewanka ASP.
Eh wallahi, Allah sarki, ni ma na yi missing ɗin number ɗin Maryam. Ko da naje can na training na an samu matsala ne da wayana, wayana ya faɗi. Shi yasa na missing ɗin number Maryam.
Wajen training kenan wayanka ya bata. Kar ka damu, zan baka nambanta. Shekaran jiya ma mun yi magana da ita, ita ma ɗan watanni ya rage mata ta dawo. Amma za ta yi mamaki, ta yi murna matuƙa ta za ta same ka a matsayinka na jami'in tsaro yanzu. Ina maka murna.
Na gode kuma gaskiya Allah ɓoye, na gode sosai da halaccin da ka min. Gaskiya ka min komai a rayuwa, kuma Allah da ba zan manta da shi ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah kare girma.
ASP Adam, an yi wani command aka tura ka ne?
Eh, an yi posting ina a Kaduna kuma.
Lallai sun yi hange da ƙoƙarin da kake da shi, domin mafi yawan masu laifi a nan suke. Allah kuma ya baka ikon cin nasara da ƙwazon da kake da shi, ka yi fiye da abin da na san ka da shi. Allah ya tabbatar da alheri.
Na gode sir.
Ya kamata ka je gida su ganka, ka je ka huta.
Na gode sir. Na gode sir.
Yanzu ka tafi sai yaushe kenan?
Eh to gaskiya na je na san ba zan shige wata 2 ba. Zan dawo yanzu kawai dan je in ga wurin in ga yanayin command ɗin da yanayin aikin su. Allah da ba zan shige wata 2 ba zan dawo.
Amma yanzu har wata 2 kafin ka dawo da ganka? Wallahi na yi missing ɗinka. Haba officer, ko da ke yanzu dama na san dole za a ciccanza a yi tun da gashi.
To ba matsala, ke dai karki damu, wata 2 ai kamar yau da gobe ne ai. Eh, mun Allah idan na je na ga yanayin abubuwan suke, zan iya ma neman transfer dawo nan wurin.
Gaskiya da zan yi farin ciki. To Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya tsare hanya.
Amin, amin.
Allah ba da sa'a.
Amin, na gode sosai. Allah da dai in na isa jibi ne ma fa zan tafi.
Oke, jibi?
Eh.
To ba damuwa, Allah ya tsare.
Yawwa.
Allah ba da sa'a.
Za mu dai waya kawai ko?
To ba damuwa.
Eh, na gode, kula da kanki.
Insha Allah.
Yawwa, na gode sosai.
Allah ya tsare.
Hello?
Suleiman ɗan garin Jos, abokin Adams Chiroma.
Wace ce ke? Sannan a ina kika samu namba na?
Ba lallai a ce ka san sunana ba, amma ni ce tsohuwar budurwar Adams wanda ya yaudare ni.
Ok, na gane.
Na samu labarin kana Kaduna, don haka ni ma zan zo Kaduna, don na san zaman doya da manja kuke yi da Adams.
Eh, na gane. Lallai akwai buƙatar mu haɗa ƙarfi da ƙarfe saboda mu yaƙi Adam, domin ni ma ya shiga gonata.
Address ɗinka kawai za ka bani.
Ok, shikenan, kar ki damu. Zan turo miki address. Shikenan, sai mu haɗe kawai.
Okay, see you. Thanks. Sai na ji ka. Bye bye.
Hakan ya yi kyau. Sai kin zo.
SP Adams, you are welcome.
Thank you, sir.
Da fatan za mu yi aiki da kai kafaɗa da kafaɗa don ganin daƙile miyagun mutane da suka addabar wannan yanki, suka hana mu zaman lafiya.
Insha Allah zan iya bakin ƙoƙarina na ga na aiki tukuru a wannan division ɗin da bayan da
Good. Hakan ya yi kyau, SP Adams. Kusan na ce ka ba a daidai wannan lokacin da muke buƙatar wannan da kai. Domin akwai wani sabon case da muke ɗauke da shi a yanzu haka a wannan division ɗin.
Don haka kai ya kamata a ɗora ka a jan ragamar wannan binciken. Sannan akwai jami'anmu da za mu haɗa ka da su, za su taimaka maka don ku yi wani aiki tare. ASP Adams, wannan su ne hotunan da muke zargi sun halaka wannan baiwar Allah. Wannan shi ne Alhaji Maina, wadda aka yi wannan abu a gidansa, kuma ya kasance na da babban kamfani nasa na kansa, mallakarsa. Wannan shi ne Garbati, babban ɗan gidan Alhaji Maina kenan, ɗan wannan mai kuɗi da yake da wannan kamfani. Sannan hoton wannan ita ce Nafisa, ita ce matan Garbati, babban ɗan gidan Alhaji. Wannan shi ne mai gadin gidan Alhaji Maina, security na gidan kenan. Wannan ita ce Hajiya, matan Alhaji Maina. Akwai hoton Tanimu, wato mai aikace-aikace da ma'aikacin gidan, zan ba hoton daga baya. Sai wannan hoton na ƙarshe, Suleiman, Alhaji Maina, shi ma yana da zama a gidan. Akwai wani abu ne?
Ya ba komai, kawai dai shi wannan Suleiman min matsayinsa a gidan Alhaji Maina?
Suleiman a binciken mu ɗan ƙanin Alhaji Maina ne, yana da zama ne a gidan. Akwai matsala ne?
A'a, kawai dai yanayin inda ake kashe mutane ne yanzu a ƙasar nan shi da abin da ke bani mamaki.
Adams, ai wannan kaɗan kenan ma. In je sha'anin mutane da rayuwar yanzu. Kafin ka fara naka aikin, zan ɗan baka brief na iya binciken da muka yi tun daga ofisin Alhaji Maina zuwa gidansa da sauran abubuwa. Daga nan kuma you pick up from there, sai ka ɗora daga nan daga inda muka dakata a binciken. I know za ka yi kuma ya able to za ka yi shi. Ba ni hoto na farko na wanda muke zargin an halaka ta ɗin. Wato wannan duk da dai muke zargi ne an halaka ta, ba mu samu ina gawanta take ba ko ina take a halin yanzu. Za mu ci gaba da bincike sai mu tabbatar da gaskiyar magana ce. Domin ita ta kasance 'yar riƙo ce a gidan Alhaji Maina, ba wai 'yar uwarsa ba ce. Duk da cewa ta kasance iyayenta sun rasu, ta shigo garin neman taimako. Inda ta fara zuwa shine kamfanin Alhaji Maina.
Inda na ɗauko ka, ina so ka nutsu ka kula da kyau. Wannan kamfani nawa zan bar shi a hannunka. Ka dinga duba min dukkan abin da ya dace. Dan na ga Garbati har yanzu ba shi da hankali. Kaga kai kuma idan ka zo ina sa ran za a samu ci gaba ko ina dai da yake gurin ne zama yana ƙarƙashin lurarka da kiyawa da kulawarka. Ka gane ko?
Insha Allah zan biya ita. Insha Allah ba zan ba su da so suke ba.
Ɗin nan na ƙarƙashin mulkinka. Sannu yarinya, lafiya?
Wallahi Alhaji, ina neman taimako ne. Don Allah ku ɗauke ni a aiki a kamfanin nan, ko da goge-goge ne muku.
To, wannan irin al'amari ya aka kika samu kanki a ciki? Gashi ke ba tsoho ba, yarinya ƙarama.
Eh to Alhaji, da farko dai ni mareniya ce. Ba ni da uwa, ba ni da uba. Na tashi ma ban san mahaifiyata ba. Kuma mahaifina ya mutu shi ma tun ina ƙarama. Dama direban babban mota ne kuma ya yi hatsari ya rasu. Shi kuma ba ɗan ƙasan nan ba ne, ɗan Kamaru ne, ni kuma ban san dangina ba.
To, a halin yanzu dai ba mu da wani aiki a ƙasa. Amma ga wannan 10,000, ki sai ɗan abin da za ki ci.
To na gode Alhaji, Allah saka da alheri.
Daddy, ina ganin da an taimaki yarinyar nan saboda mace ce, ba mu san irin halin da za ta shiga ba.
Suleiman, kai yaro ne, ba za ka gane ba. Ai irin waɗannan kawai ka kalle su.
Abinda babba ya gani yana ƙasa, yaro ko ya hau rimi ba zai gane ba. Amma tunda kai magana, zan duba ga yadda za a yi.
To shikenan.
Ba jiya mun gama magana na sallame ki ba?
Wallahi Alhaji, wajen da nake kwana ne suka kore ni, kuma gudun kar na sake shiga wata matsala shi yasa na kwana a nan.
To, inda ya zama haka, ba kuma zan taimake ki. Zan riƙe ki tamfar ƴar na da fa cikina. Ɗauko kayanki. Ɗauko kayanki ki
Na gode Alhaji, Allah ya saka da alheri.
Wannan abubuwan da kake ya ishe ni. Kai ne gidan mata, kai ne gidan giya, kai ne wajen bed Niger nan an ce za garin nan ma babu shahararren irin ka. Wani irin yaro kake suka zama a duniyar nan ta Allah?
Abba, Abba, gaskiya gaskiya kai haƙuri Abba. Ni wannan abun shirin shi ɗin ne Abba. Wallahi ni ma ba so in yi ma na yi ma in bari.
Wani irin sharin shaɗan? Ai kai ne shaɗan ɗin kanka. Idan baka yi hankali ba a yanzu a matsayinka na babban ɗana, sai yaushe za ka yi hankali? To wallahi barin gaya maka, idan baka nutsu ba ka san ta kwatanci. Kaga Suleiman ɗan yayana, zan ɗauko shi mallaka mishi wannan kamfanin ya zama yana hannun shi. Tunda kai ka ƙi nutsuwa. Idan ka nutsu ko kuma da nutsatse ne kai, komai na zai zama a hannunka, ko mutuwa ne kai ne babban ɗana, kai ne magajina. Amma tun da baka nutsu ba, to na gaya maka nan gurin zai zama a hannun Suleimanu. Suleiman shi zai ronin ɗin wannan kamfanin nawa. Wawa kawai, sha sha sha. Alaikum salam. Yawa sannu. Garbati! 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 Garbati, ba za ka daina irin wannan abu naka ba? Garbati, sai kama ka fita daga ofis ɗin ka bani waje. Sha sha kawai da ba zai san abin da duniya take ciki ba. Kai Suleiman, ya zama dole ka janye daga neman Saudat ko ka bar wajena. Kar ka manta, ni kanin ubanka ne, don haka na zama ubanka.
Haba Alhaji, bai kamata ka faɗi haka ba. Yarinyar nan tana da hankali, ko da ke ba mu san usulinta ba, kuma ga yarinyar nan marainiya ne.
Dan Allah can ki shiru. Duk ya kike ɗaure masa gindi, alƙawarin da na ɗauka da ‘yar abokina in yaya, ko sake zama mutumin banza. Na kira shi ne zo zauna a wajena don haka.
Habba Abba, menene laifin Saudat? Yarinyar tana da hankali, kuma sannan ita ce ta uku a cikin 'yan matan da nake so. Dan Allah a taimaka min ka ta ƙwace. Haba Abba.
Allah karfan baki. Shashashan banza, shashashan wofi. In ka sake ja da na faɗi magana ka maimaita, za ga abin da zan maka. Tashi ka bani waje.
Saura ke kuma mai ɗaure masa gindi. Duk sai na maganin ku a gidan nan. To, maganar da nake so in yi a yanzu ba wai shawarar ku nake nema ba. Suleiman, na haramta aure tsakaninka da Saudat. Saudat, na haramta aure tsakaninki da Suleiman. Domin akwai 'yar amini na da nake so in bashi. Wannan shine.
Haba Alhaji. Wa addini ne ya faɗa ko kuma kai ne ka faɗe shi?
Dole ki mun shiru. Na ja miki kunne, na gaya miki duk lokacin da nake magana idan ba za ki goyi bayana ba, to ki shiru.
Abba, ni gaskiya ina goyon bayan wannan maganan taka. Ai, ƙwarya tafi ƙwarya kawai. Suleiman dai mun san asalinsa ɗan gida ne. Amma ita wannan Saudatin kawai yariyar da aka tsinta a kan hanya.
To, kai ma yau har da kaza a cin danko, to kai ma ka kiyaye kanka, zan dawo kanka. Ku tashi ku bani waje, ba na so sake ganin kowa ko in ji wani magana mu.
Suleiman, ina ganin kawai mu haƙura da juna, tunda ka ga iyayenka ba sa so na. Ka amince da abin da suke so, ka je ka auri wacce suke ƙauna. Ka bar ni, ka ga kai ma maraya ne kamar yadda nake ni ma marainiya, don Allah ka yi haƙuri ka bari.
Haba Saudat. Maimakon ki ƙarfafa min gwiwa. Kin san irin gwagwarmayar da na yi a baya akan neman aure kuwa? Duk duniya babu matar da nake so tsara kamar ki.
Baka ji abin da suke faɗa ba ne? Har goranta mun fa ake yi. Wai ni tsincacciya ce, ba ni da asali. Don Allah ka yi haƙuri ka je ka auri mai asali.
Saudat, Saudat, calm down. Kin gane Saudat? Ki haƙuri. Da Allah ki share hawanki. Ki haƙuri. Kin san ina son ki, Saudat. Farin ciki ciki shine nawa, Saudat. Ina son ki sosai. Da Allah ki haƙuri. Kin ji?
Amma yallaɓai, me dalilin da ya sa Alhaji Maina baya so ya aura ma Suleiman Saudat, ko dai yana so ya aura ma ɗansa Garbati ne?
Ko kaɗan, domin shi ma Garbati ba mutumin kirki ba ne ba.
Garbati, ni inda matanka tana da kishi nan gaskiya ni dai tsoro nake ji.
To ba sai ta ganki kafin ta yi kishi ba. Ki kwantar da hankalin ki, chill, kin gane? Gane chill. Wannan a ya gida ga wani.
Ba za a samu matsala ba ko?
Yau ko to dawo, kin gane?
Me haka?
Ke kina da problem wallahi, kina da bala'in matsala.
Bayan yi da kake a waje sai ka kawo min cikin gida?
Wani Allah ya sani ne, Allah zai saka mu wanda kin shiga cikin haƙƙi na ne. Ba hali mutum ci.
Kai watan kullum baka jin magana ko? Yanzu ka wuce waje ka shigo da matan banza har cikin gidanku. Eh?
Hajiya, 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 wallahi wannan aikin shi ɗan ne. Ni kuma ita taimaka mata ne niyan yi saboda ana ruwa ne, na ga hadiri ya taso, na ce to kin ga bai kamata in bar ta, ya kamata shi ne ba kawai Hajiya.
Kai ne shaiɗan ɗin. Kai ne shaiɗan ɗin. To amma wannan abubuwan da kake yi ya ishe ni, dan gaya ma abbanka.
A Hajiya, Hajiya, dan Allah, dan Allah, wannan magana kure shiga kunna Abba. Kure shiga kunna Abba Hajiya. Wannan in Allah ya dabara kuma ba.
So nawa kuke rantsewa haka? Wannan shine na farkon ka rantsuwa? Eh? To ni na gaji. Na gaji har in ka sake to tabbata hakikan da ya ji labari. Na gaya maka.
Hajiya, na gode, bara kuma ba Hajiya. Saude? Ci mana. Yau Tani bata zo bane, na ga ke da kanki kan ayyuka yau.
Ba ta jin daɗi ne, shine Hajiya ta ce ta je ta kwanta, ta tafi gidansu, ni in yi aikin.
Okay. A'a. To. Ya gidan kaman ba kowa ne?
Ba kowa, Hajiya da Alhaji ba sa nan. Suleiman kuma ya tafi gurin aiki. Ni ma waya ta mun na dawo gidan saboda in yi wannan aikace-aikacen.
Okay. Okay. Ki shiga ɗakin Hajiya, a gefen gadonta akwai wata jakka kore. Eh, koren jakka ki ɗauko min.
Koriyar jaka a ɗakin Hajiya kuma?
Umar. A'a, kai kuma ya aka yau ka dare wuri haka?
Wanda yau ba aiki ne ai.
Yau ba aiki?
Wallahi ba aiki.
A'a. To kuma
Ni kan yare kamar kana ta zufa ne.
A dan shi dan ya faruwa ne na amma ba ai.
Okay. I see.
Yaya. Na shiga ni na dudduba ɗakin Hajiya ban ga wata koriyar jaka ba.
To shikenan tun nawa. Wannan dan agan.
Shikenan brother. Hafsat, kina kan aiki yanzu?
Wallahi ina cikin yi kenan ma yace wani ɗauko mishi koriyar jaka.
Shikenan bari in jira ki.
To bari in
Salamu alaikum. Saudat. Saudat.
Kana ina? Kaga alhamdulillah na samu kifi babba. Yanzu na matse shi a cikin sabulun. Ka gane so nake ka yanka masa ido. Yawwa, inda halin samu nan da awa ɗaya. Ka gane da Allah ka masa ido. Yawwa, na gode.
Saudat, san ki ya daskare a cikin zuciyata. Kullum sai in ji wani magana isa san ki na taso a cikin zuciyata.
Shi sa har wani magana ɗisu yake da shi?
Ba za ki gane ba ne. Wato, jiya har wani mafarki ki nake irin yadda ake soyayya, yadda ake kula irin not all those things.
To wallahi ni na ma fi ka duk abin da kake ji a cikin zuciyarka. Ni dai kullum addu'a ta shine Allah ya sa Alhaji ya yarda da wannan auren. Dan idan aka yi auren nan ni na fi kowa farin ciki wallahi.
Kar ki damu. In dai Alhaji ne ba shi da problem. Saboda shi yana son farin cikin 'ya'yan shi.
Allah ya sa.
Abin da ya sa na tara ku a yanzu shine ku sani cewa na yi Suleiman ya fita harkar Saudat yaƙi, domin akwai yadda na tare da masa 'yar aminiya zan haɗa su. Amma tun da yaƙi zan ɗauki mataki mai tsauri, kuma a lokacin da na ɗauka ba na so kowa ya samun baki.
Ai mutum baya yanke hukunci a lokacin da ke cikin tashin hankali. Sai ka nutsu hankalinka na kwance guri ɗaya tukuna kamun ka yanke hukunci.
Hajiya, kin fi kowa sanin halina a cikin waɗannan jama'a. Domin ke ba yau ba ba je ba muke tare. Nakan yi ƙoƙari in yi ma duk wanda ke ƙasa da ni adalci. Hasali ma alƙawari da nau Suleiman zan ba shi miliyan 10. Ban tayar da shi ba. Duk ɗana da ya aure nakan ba shi kyautar miliyan 10 don ya riƙe kansa. To tun da Suleiman ya dage akan sai ya auri Saudat, to na yadda yanzu an zo wajen za a yi auren. Amma auren da za a yi salin alin lami lafiya, ko maƙota na ba na so su zo auren nan. Ba na so kowa ya sani. Ni ne waliyinsu duka. Kuma auren da za a ɗaura shi a cikin sirri ne ba tare da wani na waje ya sani ba. Iya mu imu tuwo na mai na. Allah ƙwallo da.
Barau? Na cire kayan kamar ne.
Ni kai ka taɓa bani yankan yanka na.
Ka yi ƙarfi haka.
Ina godiya da Allah ya ƙara.
Babu. Sai ka ji. Hello, Suleiman. Suleiman. Suleiman, na ce maka ka rabu da Saudat. Ka ƙi ka saurara ko? To ina mai tabbatar maka da cewa nan ba da jimawa ba zan tabbatar maka da cewa Saudat ta wuce. Ba ta Saudat.
Amma yallaɓai, shi wannan Jabir ɗin me haɗin su da Saudat wanda ya bi har ofis ya je ɗauki kiɗinta ya sa aka je aka yanka masa?
Shi ma Jabir ya kasance ɗaya daga cikin ma'aikatan kamfanin Alhaji Maina ne, kuma alamun sun nuna kamar shi ma yana son ta.
Amma yallaɓai, a ƙarshe tsakanin Jabir da Suleiman Aure Saudat.
Eto, a ƙarshe ne Alhaji Mani ya haɗa auren Saudat da Suleiman, amma ba da sarrafa da auren.
Suleiman. Na cika maka burinka don na aura maka matar da ka fi so a rayuwarka. Kuma ina so ka sani cewa al'adar gidan nan, ko in ce al'ada ta shine duk ɗan gidan nan da ya aure baya barin gidan nan. Saboda haka na tanadar maka gurin da za ka zauna. Bayan haka, kamar yadda na saba, duk ɗan gidan nan da ya aure nakan ba shi kyautar miliyan 10 don dogaro da kai. To kai ma na cika alkawari, gashi.
Allah ya saka alheri.
Dakata. Kar ka gode mun, don na sauke nauyin da yake kaina ne.
Ni dai addu'a na Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya ba da zaman lafiya.
Nafisa, kama hannun amarya ki kai ta ɗakinta.
Alhaji, ina fatan dai yanzu hankalinka ya kwanta ka huce.
Hajiya. Kina tare da ni amma baki san wa kike aure ba. Kin san bindiga cikin ki mugunta? To wallahi ni ne. Yanzu haka zuciyata ta fi baƙin gawayi baƙi. Wannan auren? Wannan auren? Hajiya kenan. Ki bani kwana 2 ko 3 zan raba shi.